Mun zo domin mu jajanta ma su 'yan uwan waɗanda abin ya shafa, ganin mu idanunmu abin da ya faru, sannan muka je asibiti muka duba su domin mu ganin mu idanunmu. Sannan kamar da ka sani, abu ne wanda ya faru a shekaran jiya, wanda aka samu jirgi ya saki bom wanda mutane suka rasu kuma wasu suka jikkita. Shine shi shugaban kasa ya umarci cewa in zo Kaduna da ni da jami'an tsaro domin mu ga abin da ya faru, kuma ya ba da umarnin a yi bincike na gaugawa a gano me ya faru a wannan haɗarin da aka samu.
To minista, kamar da kuka je asibitin, kamar me kuka gani?
Mun ga waɗanda suka samu rauni gaskiya, mun diba su waɗanda na samu rauni, amma ana ba su magani, wasu suna responding ma daga maganin. Mun ga mutane da dama, maza da mata.
Me 'yan uwan mutanen da abin ya shafa suka shaida muku?
Eh to, kamar da ka sani, waɗanda abin ya shafa duka yawanci musulmai ne, kuma sun imani da wannan kaddara ce da Allah ya aiko da ita zuwa ga lisu. Saboda haka gaskiya magana ba su yi wani abu wanda suka nuna wani abu saboda masu imani ne, kuma alhamdulillahi mun haɗa musu ita dalilin zuwan mu da kuma shi shugaban kasa da ya turo mu, kulawar shi wanda yake sun ji daɗi ƙwarai da gaske da suka ga shugaban kasa ya kula da su kuma ya turo wannan tawaga mai ƙarfin gaske, da mu da jami'an tsaro mu gabaki ɗaya da ma'aikatar tsaro ta ƙasa suka ga dukkan mu gashi mun zo wajen su da sunan cewa shugaban ƙasa turo mu domin a yi musu dubiya. So sun ji daɗi ƙwarai da gaske kuma sun yi addu'a, kuma mu ma mun yi addu'a na Allah shi ba su lafiya kuma Allah shi tsare gaba.
To amma minista, bacin kaddara wasu suna cewa kamar akwai ganganci, ya maganar diya da ake ganin cewa ya kamata a ce an biya?
Ina magana da ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, sun sa kwamiti wanda zai tantance waɗanda abin ya shafa. Domin har yanzu babu numbar da za ga lambobin, wasu su faɗi wannan, wasu su takamaiman lamba ta mutanen da suka samu wannan haɗarin. Don haka an sa kwamiti na jiha wanda za a tantance ainihin mutum nawa ne tukuna. So idan aka tantance, ita gwamnatin jihar Kaduna da ita gwamnatin tarayya za mu zauna mu ga abin da za a yi zuwa gare su, amma ana tabbatar maka Allah da gwamnati za ta ɗauki mataki akan wannan abun ya faru.
Jama'a suna cewa wannan abin ba shine na farko ba, an yi a wuri kaza, an yi a wuri kaza, kamar mutane suna son su ji takamaimai menene zai faru ga sojojin nan da suka yi wannan abu, tunda an ce kuskure ne.
Shi shugaban sojojin Najeriya nan take ya sa kwamiti, kuma ai kaga shi kan shi shugaban sojoji ya zo da kan shi, shi Lagbaja ya je wajen, ya ma riga mu, shi ya wuce ya je har wajen kayan mu zo. Saboda haka muna jiran bincike ya tabbatar da abin da ya faru tukuna, amma muna tabbatar da al'umma in Allah ya yarda ba za a koma samun irin wannan kure ba da yadda Ubangiji Allah subhanahu wataala.